Lafiyarmu na wannan makon zai yi duba a kan lafiyar tsofaffi da yadda za a bunƙasa kula da lafiyarsu. Wani dattijo a Najeriya ya faɗa mana sirrinsa na kasancewa cikin ƙoshin lafiya yayin da ya tasamma shekaru 100 a duniya. Bugu da ƙari kuma, galibi an faye yi wa tsofaffi zargin maita, kuma ƙasar Ghana tana shirin ɗaukan ƙwararan matakai da za su kawo sauyi. Wasu daga cikin rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. A faɗin duniya ana samun mutane da shekarunsu ke ja. Bayanai daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun ce ana hasashen cewa yawan mutane da suka ɗare shekaru 60 zai ninka zuwa sama da biliyan 2 zuwa shekara ta 2050. Galibinsu kuma za su kasance a ƙasashe masu ƙanana da matsakaitan kuɗaɗen shiga. Ƙwararru sun ce a sa'ilin da shekarun mutane suke ja, ya yiwu su fuskanci matsalolin lafiyar da suka zama ruwan dare tsakanin dattawa kamar yanar ido, rashin ji, cutar sukari, ciwon baya da na wuya. Masu ido sun bayyana cewa a Afirka a lokuta da dama, wasu dattawa na fuskantar wasu ƙalubalolin lafiya da suke da nasaba da jerin abubuwan da suka haɗa da yadda suke rayuwa sakamakon yanayin ƙarfin tattalin arziki, al'adu da kuma matakin lafiya. A al'ummar ƙasashen Afirka, tsofaffi suna da daraja da mahimmanci wajen raya al'adun gargajiya, kana suna kasancewa tamkar madubin duba ga matasa. Ko da yake tsufa na zuwa da irin nasa ƙalubaloli daban-daban da suka hada da matsalolin lafiya da kuma wadataccen kulawar lafiya. Juma Majanga ya aiko mana da wannan rahoton daga wata unguwar marasa galihu a Kibera a ƙasar Kenya.
Mun sadu da Ann Musanga, wadda mijinta ya rasu, mai shekaru 70 da haihuwa, a wani matsuguni a Kibera na ƙasar Kenya. Musanga ta ce duk 'yan uwanta sun rasu, kuma a yanzu ba ta da wata madogara, tana cin baƙar wuya a duk sanda ta je neman magani.
Ukikuja hata hapa unapima, unaambiwa kuna dawa.
Idan aka zo asibiti irin wannan, za a duba ka, amma za a ce maka ba magani. A wasu lokutan mukan samu tallafin zuwa asibiti ne daga mutanen arziki. Shi yasa muke tambayar kanmu, wai shin bai kamata ba ne tsofaffi su samu magani? Ko da gaske babu maganin ne? Shi ma Daniel Ngugi mazaunin Kibera ne, shi ma san makal kan abin da ya koka a kai.
Eh? Unasikia vile nimejibiwa?
Shekarunka kawai za a tambaya, da zaran ka ce 67, 70, za ka ga sun fara sanyi-sanyi. Sun ɗauki matsalar ta tsufa ce kawai, girmamawar da ake ma dattawa yanzu ba ta. Yawan shekaru da akan yi a duniya yanzu ya ƙaru a ko'ina a duniya. To sai dai duk da haka, ƙaruwar yawan tsofaffi a ƙasashe masu tasowa bai samu ƙaruwa daidai da tallafin tsarin kula da lafiya da na sauran ababen jin daɗin rayuwa ga tsofaffi ba. Domitila Ogaro ita ce mai kula da sha'anin ayyukan kiwon lafiya a yankin ƙaramar hukumar Kibera.
As we age, many diseases come and
Muna tsufa, cututtuka da yawa na shigowa. Saboda haka muna fama da hakan a koyaushe, muna cuɗanya da dattawa. Kuma idan suka zo cibiyoyinmu, mafi akasari daga cikinsu na ɗauke da cututtuka da ba a ɗaukar su. Idan na yi maganar cututtuka da ba a ɗaukar su, muna da cutar hawan jini wadda ita ce gama gari, muna da cutar ciwon siga, muna da matsalolin da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, muna da matsalar cutar daji, sannan muna ma da cututtuka da akan ɗauka. Domin taimaka ma tsofaffi samun kulawar asibiti da ma sauran muhimman ayyuka a Kibera, Agnes Kariuki ta samar da cibiyar kula da tsofaffi mai suna Kibera Day Care Center for the Elderly. Tun bayan buɗe ta sama da shekaru 30 da suka wuce, cibiyar ta taimaka ma tsofaffi sama da 6,000 da suka haɗa da 1,200 da a yanzu haka ake ɗauke su a cibiyar.
Kitu ya kwanza wamepata shoulder ya kuja kulilia.
Abu na farko da suka samu shine kafaɗar dafawa. Suna zuwa suna yin cuɗanya da sa'o'insu. Da zarar mutum ɗaya ya kaɗaice, baya tunanin komai sai matsalolin shi. Amma idan suka zo nan, sukan tattauna matsalolinsu su samu ƙwarin gwiwa. Ta yiwu suna da matsaloli, to amma idan suka zo nan suka tattauna a tsakaninsu, sai kaga sun samu mafita. Abin da mukan yi shine mukan gayyato masana kamar likitoci, masana abinci mai gina jiki, lauyoyi, ko ma'aikatan kula da walwalar jama'a domin su yi musu jawabi. Dattawan mutane irin su Ann Musanga da Daniel Ngugi na fatar ganin mahimman kayayyakin aiki da ɗaukar matakan da suka dace da za su magance ƙalubale da ke tattare da manyanta.
A Najeriya ana hasashen cewa talauci tsakanin tsofaffi ka iya ta'azzara cikin shekaru masu zuwa, har idan ba a ɗau matakan rage yawan kuɗin inshorar lafiya ba. Bayanai daga hukumar da ke kula da al'amuran tsofaffin ma'aikatan gwamnati sun nuna cewa wani ɗan rukuni ne daga cikin ma'aikata suke cin gajiyar tsarin da aka samar ƙarƙashin shirin fansho a ƙasar. Daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Emeka Gibson na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Elias Ohaneje mai shekaru 53 shine manajan kula da kayan aiki a wani kamfanin kayan lantarki a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Duk da kwashe sama da shekaru 10 yana aiki, Ohaneji bai zuba jari a wani tsarin fansho ba. Ya ce ba shi da cikakken ilimi akan buƙata ko muhimmancin wanda ya ɗauke shi aiki ya saka shi a cikin wani tsarin fansho.
It's just work and go. Work the pay and you go.
Kawai ina aiki ne in tafi. Ina aiki a biya ni kuma na yi tafiyata. Babu komai na fansho. Ba mu tattauna komai da kamfanin akan batun fansho ba. Ohaneji dai ba shi kaɗai ba ne. Bayan sun yi ritaya, ana tilasta wa tsofaffi su dogara da wasu don abinci da magunguna da sauran bukatu. Samuel Jinaidu ƙwararre ne a fannin ilimin halayyar ɗan adam a Abuja. Ya ce talauci na ƙara taɓarɓara tunanin kaɗaici, damuwa da rauni da ke tattare da tsufa.
It leaves them unfulfilled, it leaves them in despair, it leaves them, some form of psychological chaos.
Wannan lamari yana sa su ji ba su cimma burinsu ba, yana barin su cikin yanke ƙauna.
And that poverty is a trigger for stress.
Don haka wannan shine matsalar tunanin. Matsayin damuwarsu na da girma saboda talauci shine abin da ke haifar da damuwa. An yi tsare-tsaren fansho ne don magance talauci da ke da nasaba da tsufa. A cewar hukumar fansho ta Najeriya, kusan kashi 15 zuwa 17 na ma'aikatan ƙasar ne kaɗai suke da fansho ya zuwa shekarar 2022. Obinna ya Oruwakpa, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi akan al'amuran jama'a, ya ɗora laifin ne akan rashin wayar da kan jama'a da ƙarancin kuɗin fansho da kuma zamba a wasu lokuta.
There is delay in the payment of pensions, especially at
Akwai jinkiri wajen biyan kuɗin fansho, musamman a mataki na ƙasa. Wasu hukumomin gwamnati ko wasu masu ɗaukar ma'aikatan kwadago suna damƙe kuɗaɗen fansho na ma'aikatansu da gangan, wasu kuma suna cirewa amma ba su biya. Domin a taimaka wajen magance matsalar, masana a Najeriya sun buƙaci gwamnati ta saka hannu jari wurin wayar da kan ma'aikata game da batun kuɗaɗen fansho tun farko, da kuma ƙarfafa gwiwar ma'aikata su rungumi tsarin ta hanyar sanya ido da kuma kawar da cikas wajen biyan kuɗaɗen fansho. Amma Ohaneji dai ya makara, bai ajiye komai ba da zai rayuwa da shi. Yana kuma aiki a matsayin bakaniken mota domin ya ƙara samun kuɗaɗen shiga, kana ya tara wasu 'yan kuɗaɗe domin kauce wa talauci.
Masu iya magana kan ce tsufa maganin ƙuruciya, amma wasu tsofaffi suna rayuwa mai inganci cikin ƙoshin lafiya. Wani dattijo mazaunin Abuja mai suna Tanko Yakasai ya tasamma shekaru 100 a duniya. Ya yi mana bayani game da yadda yake kula da lafiyar shi.
An haife ni a birnin Kano a hijira ta 1925. Na haifi 'ya'ya 23, huɗu sun mutu, yanzu 19 suna da rai, ina da jikoki 60 da wani abu. Mahaifana su ma Allah ya musu baiwa da tsawon rai. Kamar yadda na faɗa, mahaifina ya mutu da shekaru fiye da 100 kuma da lafiyarsa. Haka ma mahaifiyata ta rasu tana da shekara 90 da wani abu. Kuma kakannina su ma sun yi yawan rai. Ba wani abu da nake na musamman. Kawai yadda Allah ya yi ni kenan, kuma ba ni ba, mahaifana ma ba wani abu da na san suke yi don wai ƙoshin lafiya. Suna yin zamansu kawai su ci abin da ransu yake so, su yi abin da suke so su yi wanda za su iya yi. Kawai abin da na saba yi Tashi da safe in sallah, in karatu. Ina da sha'awar karatu ƙwarai da gaske, ina karanta abubuwa daban daban. Abinci wanda ake yi na gargajiya shi nake ci. Ba ni da wani abinci na musamman da ake yi, amma akwai abinci da nake da sha'awa kamar ɗan wake, kamar tuwon taushe da miya da sauran, amma dai generally abin da Hausawa suke ci shi nake ci.
Ana zargin tsofaffi a wasu al'ummomi a ƙasashen Afirka da maita. A cewar hukumar Amnesty International a yammacin Afirka, an fi yi wa tsofaffi mata zargin maita. Majalisar Dokokin Ghana ta kaɗa ƙuri'ar da za ta ba da dama a hukunta duk wanda ya zargi tsofaffi da maita. Idan aka yi nasarar tabbatar da sabuwar dokar, za ta ba da dama a rufe sansanoni da sama da mutane 500 da ake zargi da maita, galibinsu tsofaffi mata da yara waɗanda al'ummominsu suka juya musu baya suke neman mafaka. Hamza Adams na ɗauke da ƙarin bayani.
A kullum, Fatima na zuwa wannan waje domin hidima wa mahaifiyarta tun bayan da mahaifiyar tata ta gudo nan bisa fargabar kada a kashe ta bayan an zarge ta da maita shekaru 5 da suka gabata.
O ba ŋma
Shekaru 5 kenan da matsafa a nan suka tabbatar da cewa mahaifiyata ba mayya ba ce. Muna so mu kai ta gida, amma mutanen garinmu wai kada mu kuskura mu kawo ta. Mahaifiyar Fatima tana daga cikin mata fiye da 500 da suke zaman neman mafaka a wannan sansani bayan an zarge su da maita. Wannan matsala ce babba da ko da shekarar 2020 sai da aka kashe wata tsohuwa Ikuyadanta mai shekara 92 a duniya a wani kauye Kafaba a jihar Savannah ta ƙasar Ghana sakamakon zargin maita. Alkalumma sun nuna cewa kashi 66.5 cikin ɗari na mutane da ke neman mafaka a sansanonin waɗanda ake zargi da maita a Ghana mata ne da mazajensu suka rasu, kuma kashi 97 cikin ɗari na matan suna fama da matsalan kuncin rayuwa, a cewar ƙungiyar fafutukan kare hakkokin bil'adama ta Songtaba. Ƙungiyar Amnesty International ta yi Allah waɗai da wannan al'amari.
People feel
Mutane na ganin cewa muddin ana zargin wani da maita, to za a iya a kashe shi ko a yi masa duka ko kuma a aikata duk wani nau'in cin zarafi da ke da nasaba da tauye hakkin bil'adama a kansa. Wannan ba daidai ba ne. A halin yanzu, Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta yunkura wajen samar da dokar da za ta hukunta masu zargin mutane da maita tare da rufe sansanoni da ake tsare da su. Francis Xavier Sosu shi ne ya jagoranci ƙudurin a majalisar.
Our cultural settings
Shekaru da suka gabata, ƙungiyoyin kare hakkokin bil'adama na ciki da wajen ƙasar Ghana har da ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi yunkurin shawo kan wannan matsala ta zargin maita, amma ya ci tura. Ina ganin a matsayinmu na jagorori ya kamata mu shirya mu kai mutane wurin da ya dace ko da ba sa son haka.
don't want to be there.
Masu fafatuka a Ghana sun yi marhabi da wannan yunkuri. Muna farin ciki sosai bisa wannan yunkuri na Majalisar Dattawan ƙasar Ghana.
Now, if you abuse,
A yanzu duk wanda za a samu da laifin cin zarafin wani ta hanyar kai masa farmaki ko kuma zarginsa da maita zai iya fuskantar hukuncin daurin shekaru 5 a gidan kaso. A don haka wannan abu ne mai muhimmanci sosai.
very important.
A shekarar 2014, gwamnatin Ghana ta yi nasarar rufe ɗaya daga cikin sansanonin mayu da ya kai shida a ƙasar. Masharhanta na ganin wannan doka za ta taimaka wajen rufe saura biyar ɗin tare da kawo ƙarshen wannan matsala ta zargin maita a Ghana. Hamza Adam, taskar VOA daga Kumasi, Ghana.
Shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Domin samun bayani a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai ku ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na yanar gizo www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Sannan kuma za ku iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aishamuazu_muazu23. Mu haɗu da ku a mako mai zuwa, sannan kada ku manta ku kula da lafiyarku.